Barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakallah.
Na'am, Malam Saifullahi, barka da kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka kai tsaye ta Ansaru Da'awatu Sunna a daidai wannan lokaci. Daga jihar Sokoto.
Insha Allah, barka. Na'am, daga jihar Sokoto, daga jihar Sokoto insha Allah.
Na'am. Na'am, to ga ka yanzu kai tsaye da mu a wannan tasha mai albarka.
Na'am.
Wanne fata za ka yi mana da kuma kira da zaka da saƙon da zaka ba mu a wannan tasha mai albarka?
Na'am, masha Allah. To da farko dai ina muku barka da wannan rana ta Juma'a mai albarka.
Na'am.
Kuma ina ƙara jaddada godiya da jinjina gare ku da irin ɗawainiyar da kuke yi da al'umma da kuma irin faɗakarsuwar da kuka yi da lurar da al'umma kan halin rayuwa da kuma halin rayuwar matasa da ma 'yan uwa mata da sauransu.
Na'am. Na'am.
Tabbas a jinjina muku na kuma abin a yi godiya gare ku na irin jajancewa da ƙoƙarin da kuka yi wajen lurar da al'umma matsalolin rayuwa da ƙalubalen rayuwa daban-daban.
Na'am. To kamar yadda kuke gani wannan, na'am.
Musamman dai ga matasa.
Ina jin ka.
Na'am, musamman ga matasa. Gaskiya gaskiya abin a jinjina na, abin a yaba muku na. Kuma da za a samu ire-iren waɗannan tashoshi naku, to gaskiya da matsalolin al'umma da yawa sun rage ƙwarai da gaske. Saboda ni ɗaya daga cikin ma'abutan bibiyar kuna ko da yaushe insha Allah, ko da yaushe ina bibiyar abubuwan, gaskiya suna ƙayatar da ni ƙwarai da gaske. Har wasu abokaina ma da yawa ina nuna musu abubuwan kuma shirin shina burge su ƙwarai da gaske. To sai zama da cewa kaga tsakanin mu da ku akwai tazara mai yawa, kuma musamman kaga irin halin da muke ciki yanzu.
Masha Allah.
To ko da mutum na so ya misali har inda kuke don ya kawo muku ziyara, kaga akwai matsalolin da ka fuskanta, musamman matsalolin tsaro da aka fama da su.
Tsaro.
To kaga kuma ba za mu samu wannan dama ba, amma muka ci duk da haka nan dai mu ma za mu yi amfani ta wannan kafar ta sada zumunta, mu ma mu mika saƙon godiya ƙwarai da gaske da irin hubbasa da ƙoƙarin da kuka wa al'umma.
Na'am, to masha Allah, a cikin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa kaga suna da yawa.
Muna godiya.
Wanne ya fi burge ka a ciki?
Ƙwarai da To gaskiya shirye-shiryen ku gaba ɗaya kowane na ƙayatar suwa, kowane na ƙayatar suwa, kowane na ƙayatar suwa.
Ya fi ƙayatar da kai? Na'am.
Duk abin da an gaje gashi nan da al'umma na aka jawo ga jiki, ana nuna musu abin da daidai kuma suna faɗin ƙalubalen rayuwar da suka shiga da halin da suke ciki, kaga abin ƙayatar suwa na kuma abin burgewa ma ba abin bai tsaya ga maza ba ɗai, kuma muka ga har da mata ma su ma an sako su a jiki.
Na'am. To,
Kaga abin ya yi abin burgewa, abin ban sha'awa.
Na'am.
Maza an dama da su ko matan ma an dama da su.
Ai duk da haka, duk da duk da cewa shirye-shiryen suna da ƙayatarwa, to amma za ka iya cewa shirin kaza ya fi burge ni a ciki. Ko ba haka ba?
Kamar misali irin tattaunawar da aka yi da matasa dai, gaskiya abin ya yi burge ni 100% gaskiya.
Na'am. Eh.
Gaskiya irin tattaunawar da aka yi da matasa abin ya yi burge ni 100%.
Wanda ake gayyato su.
Ina sha'awa haka ƙwarai da gaske.
Na'am.
Na'am, ya gayyato su ɗin da aka yi, kaga suna towa su ma suna yin tasu gwargwaron bajinta, gwargwaron kuma suna ba da shawarwari da mahita ga irin matsalolin rayuka da suke shiga ciki, kuma kaga ba su ba har mu ɗin masu saurare mu ma muna iya ɗauka mu yi amfani da wannan mahitar da sun ka kawo domin mu ma mu samu mahita ga rayukanmu.
Na'am. A matsayinka na matashi, kamar yadda muke gayyato matasa daban-daban daga sassan Najeriya ma gaba ɗaya.
Na'am,
Tunda akwai wanda sun zo daga Legas, daga jihohi kala-kala, duk mun tattauna da su.
na'am, ƙwarai, na'am,
To yanzu misali kai ma yana da kyau ka ɗan gabatar mana da tarihin kanka a taƙaice, minti 1 ko rabin minti, sunana kaza, shekaru na kaza maka to irin wannan.
na'am. Masha Allah, to da farko dai suna na Saifullahi Ɗahiru, ni haifaffen ɗan jihar Sokoto ne, ɗan jihar Sokoto ne haifaffe, kuma insha Allah na tashi a Sokoto kuma na yi karatu a Sokoto, na yi gehen karatun addini gwargwado an ɗan taɓa kuma ana yi har yanzu ba bari aka yi ba.
Mm, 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 mm. Na'am, na'am,
Ana yi kuma za a ci gaba da yi insha Allah, kuma gehen ma boko insha Allah gwargwado mun taɓa ƙwarai ƙwarai da gaske, mun taɓa gaskiya mun yi, kuma yanzu insha Allah gehen kasuwanci ma gwargwado muna nan muna yi ko muna kan yi kuma za mu ci gaba da yi insha Allah.
mm, mm, mm. Masha Allah. To, don misali ai baka gaya mana daga haihuwarka zuwa yanzu za ka kai shekara nawa duba da
Na'am. To, Daga haihuwa ta zuwa yanzu. To so tari yawa ne in na faɗa wa mutane da yawa irin yanayin shekaru na, kaga wasu suna ganin a wucewa akwai ɗan ragi ko kuma da dai sauransu. To ni dai gaskiya a taƙaice gaskiya magana gaskiya shekaru na 22 zuwa 23. Amma kuma wasu mutane idan ta gaya musu suna mamakin yadda za a cewa wai shekaru na 22 zuwa 23.
Gaskiya ne, ka ci ka ƙoshi ne shi yasa.
Haka nan nawa ne. Yanayin dai ka san wani yanayin jikin na ba wai a gangana.
Ka ci ka ƙoshi. To wanda saƙo za ka ba wa masoyanmu na wannan tasha da kuma masoya na duniya gaba ɗaya da jihar ku da masoyan da suke bibi da ma wanda ba sa bibiyan misali?
To babban saƙon dai da ya kamata a ce ni da su da 'yan uwa da kowa mun ɗauka shi na mu yi ƙoƙari domin mu bibiyi wagga tasha 100% mu ba da gudunmuwanmu da bakunan mu da aljihun mu ma in ta kama da duk abin da ya zama na cewa taimako na ga wagga tasha. To gaskiya ya kamata a ce mun zarafi mun yi ƙoƙari mun yi domin idan ta ci gaba mu ma mun ci gaba, al'umma ma za su ci gaba. Saboda irin abubuwan da aka gudanar suwa a wannan tasha na ci gaban al'umma na gaba ɗaya, ba wai jihar Kano ɗaya har da sassan Najeriya gaba ɗaya. Saboda duk abin da ya zama a ce abuna na matasa, to matasa ka san su ake gimshikin kowace irin al'umma. To idan matasan suka gyaru, insha Allah dukkanin al'umma ana tunanin cewa insha Allah za mu gyaru baki ɗaya. Mu yi ƙoƙari dare da rana duk abin da ya zama na cewa ƙarfin gwiwa na mu ba su ga wagga tasha gwargwadon abin da Allah ya hore mana, kuma insha Allah za mu yi in Allah ya so ya yarda. Ina ba da shawara su ma.
Yawwa, to tambayar da nake so maka a nan shine a cikin shirye-shiryen mu, tunda kai ma abocin wannan tasha ne koyaushe kana bibiye da an ɗora bidiyo wanda za a kai tsaye ma duk kana gani. To misali za ka iya tuna wani shiri wanda ya zamto shine kamar bakan damiya a gare ka, wanda ya burge ka, ya fi kowanne burge ka a cikin shirin da muka gabatar? Za ka iya tunawa?
Cikin shirin da an ka
Eh, kamar misali ka ce an tattauna da wani matashi ko wani makamancin dai wannan wanda ya fi burge ka tunda a cikin dai shirye-shiryen.
Na'am. Akwai wani shiri da an ka taɓa tattaunawa da wani yaro, nika jin yaron ɗan jihar Kano na. Ɗan jihar Kano.
Na'am.
Ya taso shina ba da labari kan irin ƙalubalen rayuwa da ya fuskanta da kuma abin da an mahita gare shi lokacin ina tuna insha Allah da gaske ta yi tasiri.
Na'am.
Matasanmu ya kamata su na cewa matasanmu.
Shi me ya faɗa?
Kana ji? Shi yaron lokacin da ana tattaunawa da shi yana magana akan cewa matasan, yana magana, kana ji?
Ina jin ka.
Na'am, yana magana a cikin cewa matasanmu ya kamata su yi dogaro da kai.
Na'am, dogaro da kai ko? Su dogara da kai.
Na'am, kan da awo da ya tattauna akan magana tasiri ƙwarai da gaske wallahi akar makallahu ga rayuwata ƙwarai da gaske. Shina ɗaya daga cikin ma abubuwan da ya sa ni ka sha'awar 100% in bi sau ne yana ni, amma kuma abin da ya yi magana akai sai na ji abin ni ma ya ƙara zaburar da ni akan zaburar da zan yi in
Dogaro da kai ko?
Dogara ga kaina. Ya ƙara min ƙarfin gwiwa ƙoƙari in dogaro ga kai. To kaga da za a samu irin mu hakan ga ni, kaga na ji ya waɗi ni abin ya yi tasiri ga rayuwata, ya ƙara min karsashi ga ƙarfin gwiwa. To kaga iri-iri na da yawa in an ka samu hakan ga kaga an samu ci gaba. Saboda ko da zuciyar na da rauni, to kaga amma an samu ƙarin ƙarfin gwiwa, za a yi unhwani a yi dogaro ga kai 100% gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To wannan saƙo za ka ba mu gaba ɗaya na ƙarshe a dunƙule?
Na'am, to saƙon da dai zan ba su ga dukkanin al'umma jihar Kano da kuma al'ummar nan Sokoto, ina son mu yi amfani da irin waɗannan kafafen sada zumunta, mu yi ƙoƙari bakin gwargwado, bakin gwargwado, mu yi ƙoƙari mu zanka tunatar da al'umma akan abubuwan da suka dace da waɗanda ba su dace ba, musamman irin rayuwar da muka ciki yanzu dai mun gani irin matsalolin da suka addabi al'umma, kuma ba komai ya kawo hakan gaba irin rashin dogaro ga kai.
Ka zauna ka ce dole sai an yi ma, ko kuma dole sai gwamnati ta yi, ba za ka je ka nema na kanka ba, sai ka tsaya kwanto da sai wani yayi ma za ka yi. To duk wanda ka yi kwanto da cewa awo shi dole sai yayi ma za ka yi, lalle tabbas ka zama cimakwance. Kuma matsalolin da sun muka fama a yanzu ba komai ya jawo mana haka nan ba, irin rashin dogaro da kai da zaman banza da sauransu. Ina son al'umma su amfani da wannan dama, insha Allah ya kamata kowane mu ya kiyaye komi kankantar sana'a, mu yi ƙoƙari mu yi ta, saboda ta iya zama na cewa mu zauna sai an ba mu za mu ci.
To masha Allah, Malam Saifullahi, muna godiya da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Sai dai kuma lokaci na gaba insha Allah za mu cikakkiyar tattaunawa da kai insha Allah a lokaci na gaba. Muna muku fatan alkhairi baki ɗaya mutanen Sokoto da al'ummar Sokoto gaba ɗaya.
Insha Allah za su insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Na gode ƙwarai.
Yawwa, to wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.